Ɓoyayyen sirri kashi na biyu. A can dining table, Suraj na can yana santin toye-toyen da Safiya ta yi masa. Dankalin Turawa ne da doya, sai indomi da ƙwai da ta yi mata waina. A gefe guda ga cornflakes da ta yi masa haɗin ban mamaki. A ɓangaren abin sha Suraj ya yaba ma yadda ta yi mixing minerals, Fanta ne da Coke ta ɗan ɗiga Mountain Dew da madarar ruwa a ciki, ta kuma ƙara shuga. Suraj ya ƙwala ma Safiya kira, ta amsa a razane, tunaninta ta yi ba daidai ba, don haka cikin rawar jiki ta zo tana sosa kai. Safiya, kafin nan akwai inda kika taɓa aiki ne? Tambayar da ya yi mata ya bata mamaki ya kuma sa ta cikin tunani kala-kala. Amma fuskarsa cike take da annashuwa, hakan ya daɗa ɗaure mata kai. A'a, ta ce a sanyaye, kafin ta raba kunnuwanta zuwa gida huɗu, gabas, yamma, kudu da arewa, domin jin abin da zai fito daga bakinsa. Tun da nake ban taɓa cin kuki mai daɗi irin wannan ba. Ba na tunanin ko da waɗanda suka karanci girki za su kai ki iya girki. Sorry, yanzu soye-soye ne ma. Na san idan aka zo kan girki, end of discussion. Mamaki da farin ciki suka taru ma Safiya. Don haka ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Je ki ci gaba da aikinki. Da sauri ta juya cikin murna. Suraj ya bi ta da kallo cikin murmushi. Wanda ya auri Safiya ya more. Abin da bai sani ba shine, Safiya ta kasance ma'abociyar kallon Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 da kuma Top Chef na tashar MBC 1. A rayuwarta tana so ta ga ta zama gwana a fannin girki, don haka ba ta wasa a dukkan abin da ya shafi girki, duk da kasancewarta 'yar talakawa. A can kuwa bakin gate, hira ce ta ɓarke tsakanin Sadu mai gadi da Sadau mai ban ruwan fulawoyi. Sadau, ka san da cewar wannan sabuwar 'yar aikin da aka ɗauka idan ta goge ba ƙaramar kyakkyawa za a yi ba? Sadu ya ce cikin gulma. Tabbas magulmaci ne idan aka yi la'akari da dogon bakinsa wanda surutu da yi da mutane ya tsawaita shi. Shi kuwa Sadau, a zaton mutane tun yana ciki ya fara aikata zunubi don tsabar baƙi da muni. Da zai duƙa ya tsiraita, za ka yi zaton biri ne mai ƙonannen gashi. Sadau ya wage bakinsa mai masifan girma ya yi hamma kafin ya ba Sadu amsa. Zancen ka dutse, ko a haka ga ta nan ai, ka san 'yar gidan Malam Yusha'u ce. Sadu ya ce, waye Malam Yusha'u? Waye bai san Malam Yusha'u ba duk faɗin Hanwa? Sadu, ai ni ban ga tsohon banza irin uban yarinyar nan ba. In banda ma Allah ya mai rahama ne, ya ba shi 'ya'ya na kirki, guda uku ne kawai suka botsare. Sadu ya gyaɗa kai. Ce mini Yusha'u ba Malam Yusha'u ba. Wasu tsofaffin kawai ka gansu, ba ka san me suka shuka suna da ƙuruciya ba. Sadau ya ce, bari ta ƙuruciya. Yusha'u har da 'ya'yansa ya taɓa yi ma wata inyamura ciki lokacin yana aiki a gidan giyan Sabon Gari. A duk lokacin duk budurwar da ta bi wajen nan sunanta farkakka. Haka zai yi lamɓo a titin jirgin nan bayan ya sha ya yi tatil. Sadu ya saki baki yana sauraron Sadau. To wallahi Sadau, idan da ni ne na halicci Yusha'u sai na tara masa 'ya'ya na tashin duniya. Sadau ya ce, a to. Haka suka yi ta zancen mahaifin Safiya, Sadau yana kantaro masa sharrin da bai ji ba kuma bai gani ba. A can cikin gida, bayan Suraj ya gama ya shirya ya fita, Safiya ta koma falo ta kunna kallo, tana kallonta tana cin wani ƙaton biskit. Ba miki iyaka da dukkan abin da ke cikin gidan nan ba, ki ci abin da kike so, ki yi yanda kike so. Ta tuna da maganar Suraj a gare ta. Da yake ta gaji, nan da nan bacci ya ɗauke ta, wanda yake ɗauke da mafarki. Wurin za a iya misalta shi da daji, mummunan daji mai duhu, da ban tsoro mara misaltuwa. Safiya tana tafiya a lokacin da za a iya misalta shi da biyun dare. Ta jiyo kuka mai cike da gunji ya zagaye harabar wajen. Kuka ne na namiji babba. Safiya ta ruɗe, ta fara neman ta inda kukan yake fitowa. A hankali ta fahimci inda kukan yake fitowa, wani kogo ne. Da sauri ta shiga kogon don ganin waye. Sai da ta shiga ta fahimci bala'in da ta jefa kanta ciki. Gaba ɗaya kogon macizai ne, kunamai, da sauran mugayen halittu. Daga can gaba Suraj Sabisu ne yake ta rusar kuka, yana lulluɓe da wani farin mayafi, ya juya mata baya. Suraj, me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka wurin da ya kasance barazana ga rayuwarka? Safiya ta faɗa cikin razana da tsoron mugayen halittun da ke barazanar hallaka ta. Suraj ya ce a muryar kuka da ban tausayi. Safiya, ke kika kawo ni nan da kanki. Safiya, kada ki ci amanata, alhalin na amince da ke. Ba ina kukan waɗannan halittun su cutar da ni ba ne.
Ina kuka ne saboda rayuwata tana tafiya, girma yana daɗa zuwa mini. Tsoro na Allah ya ɗauki rayuwata kafin warwarewar matsalata. Ki yafi yaudarata, Allah ya yafe ki. Kada ki aikata abin da aka umarce ki. Za ki jefa kanki a matsala duniya da lahira, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Safiya ta girgiza kai. Ba zai taɓa yiwuwa ba Suraj. Dole ne na aikata abin da aka umarce ni da shi ko don kwaɗayin rayuwata. Suraj, ban kasance mamagumciya ba sai a kanka. Sai na idar da abin da aka umarce ni. Ko da. A firgice Safiya ta farka tana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A sannan sauran biskit ɗin da ke cikin ledar suka zubo ƙasa. Har yanzu TV na nan na aikinsa. Safiya ta saki ajiyar zuciya cikin mutuwar jiki. Menene ma'anar mafarki na? Ko kuwa yana nuna cewa akwai matsala ga wannan aikin da aka sani? To idan na ce na fasa, menene zai biyo baya? Menene sakamakon rayuwata? Oh, ni Safiya na jefa kaina cikin tsaka mai wuya. Ta daɗe tana tunani da nazari, amma bata iya samun mafitar komai ba sai ma toshewar ƙwaƙwalwa. A wannan halin Safiya ta wuni magariba har magariba sannan ta dawo gida. Ana gama sallah ƙawarta Safura ta zo gidansu, bayan sun keɓance take ce mata, Safiya, ba ni labarin halin kasancewarki gidan Suraj Sabitu. Safiya ta yi murmushi. Alhamdulillahi Safura, lafiya lau. Sai dai akwai labari. Kamar ya kenan? Safura, musamman Sabuwa ta haɗa kai da mahaifiyata domin Sadam ya mini hanya Suraj ya ɗauke ni aiki a gidansa. Mutane suna ganin na tafi gidan Suraj ne domin aiki, amma abin ba haka yake ba. Sadam, Sabuwa da yayar Suraj wato Safira suka haɗa kai domin tona ma Suraj asiri. Suna son su gano bayanansa na sirri, suna son su gano dalilinsa na ƙin aure, sannan suna son su karya alƙadarinsa su sa ya ji kunya a idon duniya. Bayan nan su wawushe dukiyarsa har da zai talauce ya wulaƙanta tunda asiri baya tasiri a jikinsa. Hakan ya sa aka zaɓo ni don na zama 'yar leƙen asiri, wato na riƙa samo musu bayanai na Suraj, sannan na yi ƙoƙarin da Suraj ya tara da ni har na samu ciki. Safura ta zago ido cikin razana. Safiya, tabɗija, yanzu da wayanki da fasaharki da basirarki da komai naki kika yarda a haɗa kai da ke don a lalata rayuwar bawan Allah da bai ji ba bai gani ba, ba don komai ba sai don son zuciya da kwaɗayin abin duniya. Safiya, waye aike ki? Kin kuwa san daga ranar da kika amince zaki wannan aiki har zuwa yanzu kina cikin tsinuwar mala'iku? Idan kika mutu yanzu me zaki ce ma Allah? Lokacin da Safura ta zo nan a zancenta, sai ta lura Safiya tana shatatar da hawaye. Safura, na amince ne bisa tursasawar mahaifiyata, amma daidai da daƙiƙa ɗaya wallahi hankalina bai kwanta da wannan aikin ba. Babban tashin hankalina a yanzu shine idan na ƙi aikata abin da aka umarce ni, kashe ni su Sabuwa za su yi. Kuma kin sani, Sabuwa bokanya ce mai zaman kanta. Safura ta tausaya ma Safiya ganin yadda take kuka. Ta dafa kafaɗunta ta ce, Safiya, shawarar da zan baki, kada ki aikata abin da aka umarce ki, iya wuya. Kuma ki ci gaba da addu'a Allah ya fitar da ke. To ya ɓangaren Surajan? Safiya ta ce, Suraj yana da kirki fiye da yadda na yi tsammaninsa. Bai mini iyaka da komai na gidansa ba a matsayina na 'yar aiki, kuma yana yaba mini a komai na yi masa. Sai dai na fara gamuwa da wasu abubuwa masu ɗaure kai game da shi. Safura ta ce, kamar me kenan? Safiya ta ci gaba da maganarta. Lokacin da na shiga bedroom ɗinsa don sanar da shi cewa na kammala breakfast, bayan ya tashi zai canza wando, a gabana ya saɓule na jikinsa ba tare da kunyar ina wajen ba. Safura ta jinjina kai cikin mamakin magana. Da yake bata ce komai ba, hakan ya ba Safiya damar ci gaba da maganarta. Bisa tsautsayi idona ya kai kan duwawunsa da aka yi wani rubutu na haruffa huɗu. LGBT. Safura ta waro ido. LGBT. Lalle kam ciki da magana. Sai dai ki ci gaba da sa ido. Amma kada ki taɓa gaya ma wani haka, har su Sabuwa kuwa. Safiya ta gyaɗa kai alamar ta yadda. Da wannan kalamin suka rufe maganarsu suka yi sallama da juna. Kasancewar Safiya ba ta yi bacci ba da wuri sakamakon yawan tunani, sai da ta makara wajen tashi. Sallah kawai ta yi ta zura hijabinta ta taho wajen aiki ba tare da ta yi wanka ba, tana mai fargabar abin da za ta ce ma Suraj. Ta fara lattin zuwa kwana 2 da ɗaukar ta. Yana falo yana zagaye. Ya shirya cikin ƙananan kaya, Safiya ta shigo ba tare da ta yi sallama ba, ta durƙusa cikin tsoro. Ina kwana? Shirin da ya mata ya daɗa sa jikinta ya yi sanyi. Me ya tsaida ki har yanzu? Mama na ce ta aike ni, ta faɗa kai tsaye cikin ƙwari, tamkar da gaske haka ne. Ok, shikenan. Amma irin haka ya kamata ki riƙa sanarwa cewa ba za ki samu zuwa da wuri ba, ko kuma ki kira ni a waya ki sanar da ni. Ya shugabana, ai ba ni da waya. Ba ki da waya? Ya ce yana kallonta da mamaki. Wallahi ba ni da waya, ta maimaita masa. To me yasa ba ki da waya? Tsarin gidanku ne ko kuwa duk samarinki matsolai ne? Safiya ta ce, a'a ya shugabana, ba tsarin gidanmu ba ne haka, kuma ni ba ni da samari. Maganar tata ta yi matuƙar bashi mamaki, ya daɗa ƙare ma Safiya kallo, sannan ya tambaye ta, ba ki da samari? Ta yadda ya faɗa ta san cewa eh lallai ya yi mamaki, kuma abun mamaki ne ga duk wanda ya ji a ce kyakkyawar budurwa kamar Safiya a ce ba ta da saurayi. Eh, ba su. Wannan karar muryarta ta juya zuwa ban tausayi. To me yasa ba ki da samari? Ya faɗa cikin zaƙuwar amsar da za ta bashi. Duk da cewa ta dukar da kanta sosai don kada ya gani, sai da ya hango hawayen da suka yi fitar bugu daga cikin idanunta zuwa kudukukinta kafin su bar fuskar su gangaro gaban hijabinta. Safiya ta ce muryarta na rawa kamar mai rawar sanyi. Duk wanda ya fito kama kama sai abu ya rushe. Maganar ta daki ƙwaƙwalwar Suraj sosai. Tabbas akwai ɓoyayyen sirri, ya ce a ransa. To tashi ki haɗa mini breakfast, ya faɗa kamar bai damu da maganar da ta gaya masa ba. Safiya ta tashi da sauri domin cika umarninsa. Duk wanda ya fito kama kama sai abu ya rushe. Ya maimaita maganar a zuciyarsa tare da jinjina kai. Ba a daɗe ba Safiya ta dawo gare shi, ta sanar da shi cewar ta gama. Madalla, idan na gama zan tafi Kaduna. In har ban manta ba insha Allahu zan siyo miki waya. Wace kala kike so? Tambayar tasa ya bata mamaki kafin maganar tasa. Wato ta yi murnar yadda ba zato ba tsammani ta ji zai siya mata waya, kuma ta yi mamakin yadda har sai ya nemi zaɓinta abin da yake kyauta zai bata. Don haka cikin farin ciki ta ce, ya shugabana, ba ni da zaɓi. Duk wacce ka siya mini wallahi zan yi murna. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya buɗe arziki, ya baka mata ta gari. Bai ce komai ba ya nufi dining table. Maganar ƙarshe ce ta ɗan sosa masa zuciya. Ya baka mata ta gari. Har yaushe ɓoyayyen sirrinsa ya kau, da har zai yi tunanin aure. Wannan wani al'amari ne da Allah kaɗai ya baiwa kansa sani. A ɓangaren Safiya kuwa murna ta kama yi sosai, ita a gare ta ko 'yar 3,000 ya bata tana so. Bayan Suraj ya gama ya tafi, bayan ya gama ya gaya ma Safiya cewa zai dawo wajen ƙarfe 3. Da fitarsa ta haɗa abin karinta, indomi da ƙwai, ta ci ta ƙoshi sannan ta soma aikin da za ta yi. Kada ku manta cewa kuna sauraron littafin ɓoyayyen sirri kashi na biyu ne daga bakin ni Ismail Modibo, wanda na rubuta shi kuma nake karanto muku. Za ku iya samu na a nambar waya kamar haka: 090 25 99 19 75. Zan maimaita 090 25 99 19 75. Salamatu tana tsakar gida cikin inuwa a kishingiɗe har barci ya fara kwashe ta. Shigowar maƙociyarta Sabura ya tashe ta. Su Salamatu bacci ake? Salamatu ta tashi tana miƙa. Allah ya mana tsari da ɓarawo banda bacci. Yanzu nan fa nake shingiɗa. Ki duba wai har bacci ya sace ni. Sabura ta ce cikin kinibibi. Ai da kin san halin da kike ciki a unguwar nan, baccin nan ba kya yi shi ba. Salamatu ta ce me ya faru? Labari ya bazu ko ina? Ba hanwa ba har fallada da na je na ji suna zancen wai kwaɗayin abin duniya ya sanya iyayen Safiya sun ɗauke ta sun kai ta gidan Suraj. Da yawa ma sun ce ai dadiro aka bashi ita. Ke da dai maganganu marasa daɗin ji da daɗin maimaitawa. Fuskar Salamatu ta yi duhu, ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugu ta ce, ke kuma kika ce me? Sabura ta tsorata, ta san halin Salamatu sarai da iya tsiya. Ni? Ba ruwana. Ba ruwan kakannina. To saurare ni. Da ke da 'yan hawan da 'yan falladan ɗin kun ci kutuma babban bura ubanku. Ke Sabura ina ganin girmanki.
Baicin haka da na ci durin uwarki na hau ruwan cikinki har akuyar cikinki ta yi kuka. Saboda hassada da baƙin ciki, ana haushin ‘yata ta raɓi mai arziki mun kusa warkewa, shine za a fara ƙananun maganganu, to wacce ta fasa ta ci burar ubanta, ki tashi ki ɓace min da gani kan na zuba miki hannu. Da sauri Sabira ta tashi tana rawar jiki. Munafuka, ba falladan ba falli ma. Ta koma ga kwanciyarta tamkar babu abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru a gidan su Safiya. A can gidan Suraj kuwa, bayan Safiya ta gama ayyukanta, bedroom ɗinsa ne ya zo a ƙarshe, take shingiɗa a gadon wai ta huta. Habawa, tuni laushin katifa ya rinjaye ta zuwa bacci mai nauyi. Kama kama abu har 2:30 na rana, lokacin Suraj ya dawo. Wato fa ya rage lokacin nan da ya faɗa akan yadda ya faɗa cewa zai dawo. Ya shigo da sallama bai ji amsar ta ba. Ya aje kayan da ya shigo da su a falo, ya lalleka bai ga Safiya ba. Yana leƙawa bedroom ya ganta tana ta sharar bacci. Har zaninta ya kwance saboda daɗin bacci. Suraj ya kalli Safiya da kyau, ya daɗa tabbatar da cewa lalle Allah ya ƙera mace a nan wurin. Allah sarki, ta gaji da yawa. Ya faɗa tare da fara ɓalla boturan jikinsa. Kafin in farga, ya cire kayan da ke jikinsa gaba ɗaya ya nufo Safiya. Me zai faru? Mu je zuwa kashi na uku.